Kara zube suke, ba su da shugaba, kowa shugaban kansa ne. Su ko Shi'a, hatta kamari mutum ba za ka iya ba sai da izinin mujtahidi. Mujtahidi yana nufin ayatullah. Shi'a ba yana ɗaukan abin da ya ransa ya gada ba ne, komai zai yi dole ya zama bisa ka'ida ne. Saboda haka horo wanda za a ji zafi, ittifakan ka tambaya, ba a yi sai da izinin mujtahidi, ballantana kisa. Horo wanda za a ji zafi, ko da duka ne, ba mutum ba zai yi ba sai da izinin mujtahidi. Wannan a duk duniyan Shi'a kai ba saɓani, ba ra'ayi na biyu. Sannan yaƙi ibtida'a, a je a samu yansu mutane a yaƙe su, a ci da su da unwanin ana yaƙan su shiga musulunci, ba wanda ke da izinin ba da wannan sai Imam Mahdi in ya bayyana. Wannan ittifaƙan dukka je duniyan Shi'a gaba ɗaya, kowane duk wanda ya karanta shi abin da zai ga maka kenan. Saboda haka bayan za ka ji wani ya je da su da unwanin jihadi ya je ya kai hari, in dai shi ne, ba taɓa ji ba. Don haka ma su masu ƙirƙiro ƙungiyoyin ta'adda su jingina ma musulmi Amerika da Isra'il ba su taɓa ƙirƙiro ƙungiyar Shi'a ba suka kai wani hari. Na'ama suka yi, don haka ma sunan suka zance sunna kaza, ba su taɓa cewa na Shi'a ba, saboda sun san ba wanda zai yadda. Saboda shi bayan da za a yi shi iya je kai ma wani hari, domin shi ya san cewa in dai yaƙi ne da unwanin yaƙi ne, sai inda Imam Mahdi ne ya bayyana. Amma da unwanin kariya shine ya zama wajibi in an kai maka hari ka kare kanka, wannan kuwa. Amma ba da unwanin kai ka kai hari da nufin jihadi ba, ba zai yi ba sai Imam Mahdi ya bayyana. Saboda haka wannan zai zama wauta kuma ku zo ku kuna.